Na'am. To sai abin da muke, kamar yadda nake bayani, wannan abu da yake faruwa a wannan wata namu na Fabrairu a shekara ta 2021, a wannan satuttuka na farkon wannan wata, na ƙone-ƙone da kashe-kashe da asarar rayuka da aka yi a Ibadan, wanda a zahirin rikici ne na ƙabilanci, ya zama wajibi ga jagorori na al'umma su tashi tsaye sosai wajen sauke nauyin da Allah ya ba su. Na ɗaya dai wajibi ne a shari'ance da kuma a hankalce da a ƙa'ida ta zamantakewa akan lalle ne wajibi ne a dakatar da faruwar wannan abu nan take. Sannan kuma wajibi ne hukumomi su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an hana afkuwar abin da kuma ɓarkewarsa a kowane lokaci daga yanzu. Sannan kuma wajibi ne hukumomi su yi adalci wajen binciko waɗanda suka tada wannan fitina da kuma hukunta su daga kowace ƙabila suke. Haƙiƙa alal haƙiƙa babu wata ƙabila a Najeriya da ya kamata ko ya halatta ta zama shafaffiya da mai. Ba kuma wata ƙabila da ya halatta ko ya kamata ta zama saniyar ware. Ko da kuwa wannan ƙabilar an samu wasu ɓata gari a cikinta da suka cutar ko suka yi laifi ko suke cutarwa ko suke yin laifi. Domin laifin wani baya wato baya shafar wani.
Baya shafar wani.
Ba wata ƙabila da zaka ga babu ɓata gari a cikinta, babu mutanen alkhairi a cikinta. Ba kuma wata ƙabila da ta cancanci a lallaɓa ta a ƙyale wata ƙabila. Domin sani cewa a ƙabilar Hausa ƙabila ce wacce take mai hangen nesa, kuma ƙabila ce wacce take mai buɗaɗɗiyar zuciya, ƙabila ce mai karɓar al'umma kowace iri ce, kuma ƙabila ce wacce ba ta ƙyamar ta je inda al'umma take. Wannan Hausa Fulani haka suke. In na ce Hausa Fulani kuma galibi mazauna arewacin Najeriya, ba lallai sai ya zama yarensa Hausa ko Fulani ba. To amma in ka lura za ka ga galibi idan musibu na ƙabilanci sun tashi, to yawanci in ka bi diddigi za ka ga ko da laifin Bahaushe, to za ka ga galibi wato laifin wani ne ya janyo nasa laifin. To a madadin ya zanto musibar ta ƙare akan wanda ya janyo laifi, to amma abin sai ka ga ya shafi al'ummar Hausawa. Galibi wasu al'ummatan za ka ga jagororinsu suna tashi tsaye ƙwarai da gaske su marawa al'ummominsu baya in an zalunce su, su yi ta yaƙi, su yi ta ƙoƙari bakin rai bakin fama akan sai sun ga an ƙwato musu haƙƙinsu. Mu kuma galibi yawancin abu ya samu al'ummar mu ta Hausawa, mukan ga yanayin nuna halin ko in kula daga da yawa daga cikin jagorori. Amma ba ka rasa masu iya bakin ƙoƙarinsu wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. To gaskiya muna kira zuwa ga duk wanda yake da iko da hali a cikin jagororinmu su sani cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye su ranar alkiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan su ma kuma 'yan uwanmu Hausawa a duk inda suke su sani cewa al'umma ne su kamar ragowar al'ummatai. Kuma yadda Allah ya ɗora wa wata al'ummar kula da haƙƙinsu, su ma Allah ya ɗora musu kula da haƙƙin wasu. Ya zama wajibi su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen zama mutane masu ladabi da tarbiyya don gudun ba da kafa da ƙofar da za a iya shigowa a zalunce su. Kuma su yi la'akari da abin da yake faruwa a tarihi na galibi in an tashi zalunta su sukan rasa tallafi hatta ma wani lokacin daga waɗanda suke jagorori ne da ya kamata su tallafa musu. A mun ga abin da gwamnan Oyo ya yi da bayanan da ya yi, kuma mun ji jagorori na gwamnonin Arewa wasu daga cikinsu kamar gwamnan Kano da gwamnan da wasu gwamnonin da cikin gwamnonin Arewa da suka sauka a garin domin bin ba'asin abin. To gaskiya in dai hakan ya tabbata, wannan sun kyauta, kuma kamar an ɗauko hanyar tabbatar da abin da ya kamata. Muna fatan Allah ya tabbatar da su akan abin da yake daidai.
Amin.
Kuma Allah ya ba da ikon bincike a gano waɗanda suka yi wannan zalunci kuma a bijirar da su gaban a shari'a kuma a yi adalci wajen hukuncin. Su kuma 'yan uwanmu su yi haƙuri. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. To su yi haƙuri, su ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai musanya musu a abin da suka rasa, kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala zai jibinci lamarinsu. Kuma muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu akan dukkan wanda ya zalunce su, kuma Allah ya ba da ikon A tallafa musu, a agaza musu akan rashin da suka yi, kuma sa'an nan a yi adalci akan waɗanda suka cuce su.